To jama'a, barkanmu da warhaka da wannan lokaci, ga fassarar takaitattun labarai daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi. Shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa wani sabon saƙo a shafinsa na Truth Social, inda ya kalubalanci rahotanni da kafafen yada labarai ke wallafawa na bayyana cewa ya matsu domin a kawo ƙarshen yaƙin. Trump ya bayyana cewa yana da isasshen lokaci a yaƙin da ake yi, tare da ƙara cewa za a cimma dukkanin yarjejeniyar ne kawai idan sun yi daidai da abin da Amurka take so da ma sauran ƙawayenta na duniya. Ma'aikatar tsaron Amurka na Pentagon ta bayyana cewa dakarun Amurka sun kama wani jirgin ruwan dakon mai a tekun India wanda suka yi kirarin na ɗauke da man Iran. A wani bidiyo da aka wallafa shafin sada zumunta ya nuna sojoji na dira kan jirgin daga cikin wani jirgin sama mai saukar angulu. Rundunar sojin Amurka ta bayyana cewa ba san jirgin ko na wace ƙasa ba ce, amma dai wani shafin intanet da ke bibiyar jiragen ya nuna cewa wannan jirgin tutar Guyana kuma yana kan hanya zuwa China. Wannan shine karo na biyu da Amurka ke ƙwace jirgin ruwa a wannan mako. Sojojin ruwan Amurka sun kai hari kan wani jirgin Iran a ranar Lahadi tare da zargin shi a ƙoƙarin tsallake shingen da ta sanya. Twana shan takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa dakarunta sun kashe wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai 23 a wani gumurzu da suka yi a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Wani jami'i ya bayyana cewa sojoji biyu sun jikkata bayan da aka kai musu kantan bauna a safiyar ranar Alhamis. Sai dai ka wannan lokaci ba bayyana ƙungiyar da ke da alhakin kai wannan hari ba. Amma dai ƙungiyar Boko Haram ta kara kaimi wajen kai hare-hare a watannin baya-bayan nan, inda ta kai hare-hare kan sansanonin soji da ma ƙauyuka da ke jihohin Borno da Yobe. Jerin harare da ƙungiyar ta kai na tsawon kusan shekaru 20 ya yi sanadiyar mutuwar dubbannin mutane tare da raba sama da mutum miliyan 2 da mahallansu. To har yanzu muna Najeriya, inda Majalisar Dattawan Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar da ta duba yiwuwar dakatar da yaƙin neman zaɓen shekarar 2027 a wasu jihohin Arewa guda takwas da ke fama da matsalan tsaro. Sanata mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya Abdul Ningi shine gabatar da ƙudirin a zaman majalisar a ranar Alhamis da ya gudana, inda ya bayyana cewa akwai buƙatar a duba yanayin tashe-tashen hankula da ake fama da shi, tare da bayyana cewa matakin ya zama wajibi. Cikin jihohin da abin ya shafa akwai jihar Borno, jihar Plateau, jihar Bauchi, Benue, Niger, Sokoto, Kebbi da ma wasu sassan Kano. Gargaɗin na Sanata Ningi na zuwa ne daidai lokacin da ake samun karuwar hararen ƙungiyar Boko Haram a yankin arewa maso gabashin Najeriya, ciki har da harare kan sansanonin soji a ƙasar game da garkuwa da mutane. To ƙarshen takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International, a madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da bibiyan shafukanmu na yanar gizo, musamman ma Facebook, TikTok da YouTube a FVM Hausa International.